To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, barka da wannan lokaci. So kamar da kuke gani, wannan voice ɗin wata baiwar Allah ne wanda na samu irin complaint ɗinta, the same thing, kusan makamancin shi. Kuma definitely gaskiya akwai, zan iya cewa ba mu tashi mun wayar da mutane kansu akan irin wannan matsalan ba. Wato matsala ne na abunan wallet mining da muke a Telegram. Da yawansu akwai wanda already wallet ne an riga an gina su, suna kan blockchain. Wasu kuma ba a gina su ba, amma kuma already wannan application ɗin in ya riga ya baka key ɗin wallet ɗin farko, ba zai ƙara baka wata ba. Misali, mu ɗauki Hot Mining. Hot Mining, kamar yadda kuke gani, wallet ce da take kan Near. Kuma kun sani yanzu wallet kamar application ne. Akwai application da ake ɗauka a Play Store, and then akwai application da ake ɗaurawa akan Telegram, and then kuma ba zai yi aiki ba sai akan blockchain, ko kuma yana kan blockchain already. So misali yanzu kamar irin bot bot da muke amfani da su, za ku kalli duka application ɗinsu yana kan Play Store, yana kan Telegram. So definitely ire-iren wayannan dole ne idan ka zo buɗe su aka baka passphrase, ka san inda za ka ajiye su. Akwai bidiyon da na yi akan web wallet. Lokacin da na yi bidiyon nan, bana mantawa, a karan farko gurin registration da na zo gurin registration, sai da na yi screenshot ɗin wannan passphrase da aka bani a yayin buɗewa. Har na nuna muku cewa ku shigo cikin Telegram ɗinku, ku je save wallet, ku ajiye wannan screenshot ɗin. Ina fatan kun tuna. So definitely gashi nan ita bata yi saving ɗin shi ba. Bata yi saving ɗin shi ba, and then kuma gashi har wani abu ya kawo ibtila'i ya sa ta yi log out a Telegram ɗin ne ko kuma abun nan ɗinta ne, ban sani ba. Idan muka duba nan da cikin Telegram ne, idan ka taɓa wannan kararan, za ka kalli nan gurin save message ɗin nan. Shi na gaya muku, duk abin da kuka zo kuka ajiye a gurin tamkar kun ɓoye abu ne a cikin Gmail, ba wanda zai gani. So yanzu ku ji abin da take faɗa.
To muna maka sannu da zuwa. Wallahi na ɗan samu matsala ne ma a wayar tawa. Jiya na goge komai da yake wayata. Wallahi. So gaskiya jiya na shiga cikin ibtila'i sosai. So amma dai yanzu wasu sun dawo, wasu dai ba su dawo ba. To shine na ce bari na maka tambaya a game da wannan mining ɗina guda biyu na Wolf Wallet da Hall Wallet. Shi dai Wolf Wallet da na shiga, sai nuna min ya dawo sabo. Shi kuma gashi na ɗan yi nisa. Shi kuma Hall Wallet da na shiga, sai nuna min a sa passphrase ɗin nan. So ni kuma bani da shi, bani da kwafin shi a gefe. So shine na ce to yanzu ya zan yi? Wallahi jiya na shiga cikin ibtila'i sosai.
So kamar yadda kuke gani, kun kalli irin wannan issue, ba wanda ya isa ya solve maka. Har matuƙar ka je ka buɗe wallet suka baka passphrase. Kar ku manta Momo AI kansa, lokacin da na yi bidiyo sai da na yi muku wannan ɗin, ku je ku ɗauki passphrase ɗinku, ku zo ku sa akan supplier. Ku sa akan supplier, za ku na iya watching ɗin wallet ɗinku. Kun gane? And then kuma na ce ku yi saving ɗin passphrase ɗinku a Telegram ko kuma wani guri. Saboda definitely idan ka kuskura kai missing na passphrase, ba wanda ya isa ya dawo maka da shi. Yanzu mu ƙaddara a ce web wallet ɗinta ya kai guda 10,000, wallahi ko guda miliyan 1 ne, an yi asarar shi kenan. So da haka, kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, kai da kake kallon bidiyon a yanzu kana da dama. Shi kuma na kwanaki wanda ya mun tambaya, hamster shi ne, kamar yadda nake da account guda uku akan Telegram ɗin nawa, sai ya buɗe hamster duka a ciki. Da ya tashi maganan connect wallet, sai ya connecting ɗin wannan wallet ɗin da wallet da kowane account da wani Tonkeeper shi. Idan ya buɗe wannan ya connecting, sai ya buɗe wacce ya connecting, sai da ya connecting ɗin wallet biyun duka da wallet ɗaya ta Tonkeeper. So kun ga kenan yanzu za su kalli address ɗaya akan account biyu. Definitely in suka tashi tankaɗe da rairaya, za su iya ƙona ko su yi blocking ɗin wani account nasa guda biyu. Domin address ɗaya ya tabbatar da na mutum ɗaya ne. So a lokacin da ya bani wannan complaint ɗin, ba hanyar da za a iya solve wannan matsalar. Domin in ka shigo Hamster, in ka zo gurin, za ka kalli babu hanyar. Amma cikin ikon Allah yanzu sun kawo mana, sun yi update ɗin, za ka iya canja wallet ɗin da ka ɗora. Kun gane? To kaga yanzu zai iya zuwa ya saukar da waccar wallet guda ɗayan. Misali yanzu idan muka zo nan gefen nan gurin, idan muka taɓa gurin da aka rubuta airdrop nan, za ku kalli gashi nan sun ce connect wallet. So already na riga na yi connecting wallet na. So kun ga yanzu option ɗin da suka kawo, kana taɓa nan gurin za ka iya dannawa ka yes, ka cire wannan wallet ɗin ka saka wata. So kun ga kenan yanzu tun da yana da wancan account ɗin, zai iya samu ya canja wallet ɗin. So amma da kawai iya wannan abun ne, in ka taɓa shi ma baya taɓuwa, kaga babu dama. So sun kawo wannan update ɗin, Lalle in dai ka san ka yi connecting ɗin wallet ɗaya a account biyu na Hamster, kai ƙoƙari ka je kai disconnecting ɗin ɗaya, ka sake buɗe wata wallet ɗin. In Tonkeeper ne, ka sake buɗe ta, ka riƙe passphrase ɗinta, kai connecting ɗinta da wancan account naka. In kuma zaka connecting ɗinta ita da Telegram wallet ɗinka, so is fine. So wannan shine abin da zo in ja mana kunne. Yanzu mu ɗauka kana yin irin su web wallet ɗin nan. So definitely ya zama dole ka tsaya ka kalla abin da zan nuna ma a yanzu. Domin idan har baka ka kuskura ka je har ka wuce wannan lokacin baka je ka yi wannan abin ba, gaskiya zaka iya samun matsala ran da wayanka ta faɗi. Ko me ka tara a cikin irin wayannan mining ɗin, zaka yi asaran su. Na farko, idan ka shigo web wallet ɗinka, ga gun da aka saka dashboard ɗinta, menu ɗinta. Idan ka shigo nan gurin, ga gun da aka saka seed phrase. So idan ka taɓa, ban sani ba ko ya nuna muku ko bai nuna muku ba, so gashi nan. So za ku kalle shi a covering, an yi yayi covering. So kana taɓawa zai buɗe. In ka taɓa nan ma zai buɗe, sai ka screenshot ɗinsu ko kuma kai copy. In kai copy ko kai screenshot, duk wanda kai ɗaya ne. So sai ka zo kan wannan cikin gurin da na nuna muku na save wallet, sai ku ajiye wannan passphrase ɗin, saboda shi ne wallet ɗin. Shi nan gurin ko da Telegram ɗin ta faɗi, in ta dawo za ka samu kayanka. So kamar da kuke gani yanzu, kun ga gashi yanzu, ka ga nan gurin, duk abin da ka zo ka ajiye, duk abin da ka zo kai storing a gurin nan, to definitely ko shekara nawa yayi za ka zo ka samu kayanka. Kun gane ai? Ko shekara nawa yayi za ka zo ka samu kayanka. Amma fa kana mining baka ajiye passphrase, wallahi za ka yi wahalar banza sosai da sosai. Har masu Momo AI, ina jan kunnen ku, ku je ku ɗauki passphrase ɗinku na Momo AI, ku je ku ajiye shi. Kun gane? Ku je ku ɓoye shi a wannan gurin. Ku tabbatar kun adana. In ba haka ba, idan wani abin ya faru da kai, kai ma za ka yi asaran account ɗinka. Shi Momo AI, kun san inda ake ɗaukan passphrase ɗin shi. Idan ka shigo nan, in ka zo ka shiga kan wallet ɗin shi nan gurin. So idan ka zo ka taɓa, zai nuna maka ga nan gurin da aka saka private key. So wannan gurin da aka saka private key shi za ka taɓa. In ka taɓa zai buɗe maka. In ya buɗe maka, kai screenshot ko kai copy, ka je ka ajiye. So wannan shawara ne kyauta. Lalle shawara ne ta jan kunne. Duk mining da kake aka ce maka ka zo buɗewa za a baka wannan abu da ake cewa passphrase, to kai ƙoƙari ka yi screenshot. Idan kana hot wallet, ita ma ka je ka ɗau passphrase ɗinta ka ajiye shi. Ina fata mun fahimta. Batus ne ba su ba mu ba, amma Batus yanzu sun mai da shi wallet, shi ma kuma za ka iya zuwa kai generating na passphrase ɗinka. Amma idan baka yi generating ba, so baka da matsala. Amma in ka kuskura ka yi generating, to ka je ka ɓoye ta. Kun gane ai? So wannan mining kenan. So wannan mining na ina ɗin yake? Shine kamar na ganin wannan take faɗa ko? So wannan shi ma idan har ka yi generating na passphrase, kai ƙoƙari ka je ka ajiye shi. Duk wani wallet da wani mining da aka ce maka wallet fa, to fa wallet ɗin ne fa. Za su existing a wallet ɗin ne. Nan gaba aikin da za su ci gaba da yi su ne wallet na Telegram da za a na amfani da su. Kuna ganin su kamar wasa, project ɗin ba project ɗin wasa ba ne. So definitely a shawarce kowa ya je ƙoƙari ya ɗauki passphrase ɗin shi. Idan misali yanzu za mu ɗauki passphrase na wannan mining ɗin, za mu zo nan gurin ne wanda aka saka setting nan, za mu duba shi a gurin ne. Kun kalla? Idan ka taɓa nan gurin zai buɗe maka seed phrase naka, sai ka screenshot ko kai copy. Lalle ku je ku tattana da duk wani mining da aka ce masa wallet, lalle ku yi ƙoƙari ku je ku abun ɗin shi. Amma irin wayannan duk ba su da shi, Stop Swap, su wannan Sets.io, wayannan duk ba su da matsala, ba wallet ba ne. So su Bomb, su Catizen, su waye, su MemeFi, duk wayannan ba su baka da matsala da su. So kamar daily wallet ɗin nan, daily wallet ɗin nan ita ma tun da aka kira ta da wallet, dole ne za a same ta da wannan passphrase ɗin. Bari mu shiga mu gani. So idan mutum ya shiga ya buɗe app ɗin nashi, shi ma za mu duba, za a samu dole. In dai har ta zama wallet ɗin ne, so definitely za a samu. Ok, so kamar yadda muke gani, ita web wallet ba ta da passphrase. Ok, sorry, daily wallet ba su fitar mata passphrase ba. Already ba ta fara aiki ba. So definitely dai iya wanda na nuna ɗin nan, idan mutum ya san yana da su, ya yi ƙoƙari ya je shi ya generating na passphrase ɗin shi ya adana. In ba haka ba, duk wanda matsalar ta same shi, wallahi ba wanda zai iya dawo maka da shi. Allah ya samu dace.